A cikin suratul Tauba, Alaramma, a aya ta 36, Allah madaukakin sarki yana ba wa duniya labarin cewa watanni cikin shekara watanni 12. Me Allah ya ce?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Na'am.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah madaukakin sarki yana gaya wa duniya a cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma. Ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah, lallai adadin watanni a wurin Allah 12 shahran, 12 ne. Watanni 12 su ne adadin watanni a wurin Allah. 12 shahran.
في كتاب.
Haka suke fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Haka suke. Yawma khalaqa samawati wal arda, tun daga ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasa. Minha, daga cikin watanni 12 ɗin nan, arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu da aka haramta wa al'umma yin yaƙi cikinsu. Sai Allah ya ce me?
ذلك الدين القيم.
Zalika ad-dinul Qayyim. Wannan shine tabbataccen addini, wannan shine miƙaƙƙen addini, wannan shine labarin gaskiya da Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzonsa ya gaya wa duniya. Saboda haka fala tadlimu fihinna anfusakum. Waɗannan watanni guda huɗu da suke cikin watannin nan 12 da aka ce muku an haramta yin yaƙi cikinsu, kada ku kuskura ku zalunci kawunan ku cikinsu, wato ku yi yaƙi cikinsu, har zuwa ƙarshen aya. Yanzu ba Allah ya ce mana a cikin littafin Allah watanni 12 ba? To littafin Allah, menene littafin Allah? In ka ce Alƙur'ani ne, za mu ce maka a to ai tun daga Fatiha ko tun daga Bakara har Nasi babu sunan wata da aka ambata sai watan Ramadan kawai. Sai a cikin suratul Baqara da aka ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Amma watannin nan na shekara da muke da su 12, al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. In ka ɗebe Ramadan babu ko ɗaya a cikin Alƙur'ani. Gashi kuma Allah madaukakin sarki ya ce watanni 12 ne cikin littafin Allah. Wani zai ce, ah to ai fi kitabillahi, kitabillahi nan ana nufin Lawhul Mahfuz. Za mu ce maka a'a, ba Lawhul Mahfuz ba ne. Domin mu mukallafai a gaskiyar lamari ma, a bisa bayanin muhaqqiqun irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, babu mai iya karanta Lawhul Mahfuz sai Allah kawai. Hatta mala'iku ba sa iya karanta Lawhul Mahfuz. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce cikin Ar-Raddu alal Mantiqiyyin. Babu, la yattali'u ahadun ala Lawhul Mahfuz illa Allah. Babu wanda ke tsinkaya ko yake iya karanta abin da ke cikin Lawhul Mahfuz sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce Lawhul Mahfuz ake nufi da kitabullahi a nan, domin an ce mana watanni 12 ne.
Cikin 12 akwai huɗu. Wani abu ne da yake da alaƙa da taklifi da ke kanmu, kuma ma an mana gargaɗi kada fa mu yadda mu zalunci kawunanmu, mu saba wa Allah cikin waɗannan watanni guda huɗu, amma ba ambata mana sunansu ba. Kenan babu ta yadda za a yi a ce kitabullahi a nan ana nufin Lauhul Mahfuz ne, wanda annabi ma ba ya karanta Lauhul Mahfuz, ballantana ɗan ku ci ku ba mu na baya baya, kuma duk mukallafai ne mu ma. Wannan hukunci ya shafe mu. Fala tazlimu fihinna anfusakum ya shafe mu. Kuma dole ne mu san waɗannan watanni huɗu, domin Allah ya ce fiha arba'atun hurum. Ina za mu samu sunayen waɗannan watanni 14, 12? Sai mun je cikin hadisi, sai mun je cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu koma cikin Sahihul Bukhari, mu koma cikin Sahihul Muslim, inda sahabi Abu Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi ya ruwaito hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zamanu qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda, as-sanatu 12 shahran, as-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyatun, dhul qa'dati wa dhul hijjati wal Muharram wa Rajab alladhi bayna Jumada wa Sha'ban. Ina muka samu wannan wahayi? Wannan wahayi da muka karanta me ake kiransa? Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana kiransa littafin Allah. A wannan hadisi na Nufai Abu Bakra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zamanu qad istada, zamani ya sake dawowa kamar yadda ya fara, wato shekara ta dawo, shekara ta ci. As-sanatu 12 shahara, in ji Annabi, shekara wata 12. Cikin watanni 12 nan, minha arba'atun hurum. Wannan ya kama da abin da ya zo cikin aya, minha arba'atun hurum ya zo a cikin surat Tauba.
Ya zo.
Allah ya madaukakin sarki ya ce minha arba'atun hurum, zalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Annabi ya ce minha arba'atun hurum, daga cikin 12 ɗin nan akwai guda huɗu da aka haramta yaƙi cikinsu, watanni masu alhurma da aka haramta yaƙi cikinsu. Annabi ya ce salatatun mutawaliyatun, uku daga cikin hudun a jere suke, suna jere da juna. Annabi ya ci gaba da bayani ya ce zulqa'adati, watan zulqa'ada, watan 11 kenan a kalandar musulunci, wa zulhijja, da kuma watan zulhijja, watan 12 kenan a kalandar musulunci, wal Muharram, da kuma watan Muharram, watan ɗaya kenan a kalandar musulunci. Sai Annabi ya ce wa Rajabul ladhi, da kuma Rajab, watan Rajab, watan bakwai a kalandar musulunci, alladhi bayna Sha'ban, bayna al-Jumada wa Sha'ban, al-Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada al-Akhira, wato watan shida, wa Sha'ban, da kuma watan takwas a kalandar musulunci. Kun gamsu cewa an kira sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kira hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani mai girma da sunan littafin Allah? Idan kuma wani mai bidi'ar ikirarin Ƙur'ani zalla ya ce bai yadda ba, to dole sai ya yi bayani, dole ku titsiye shi ya kawo mana watanni 12. Allah dai ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara, 12 ya ce. Amma kuma kamar da aka sani, Ramadan kawai Shi za ka tarar a cikin Alƙur'ani. Babu Shawwal, babu Zulqa'da, babu Zulhijja, babu Muharram, babu Safar, babu Rabiul Awwal, babu Rabiul Akhir, babu Jumada al-Ula, babu Jumada al-Akhirah, babu Rajab, babu Sha'ban. Ramadan ne kawai. Sannan ku sake titsiye shi, ku ce sai ka kawo mana arba'atul hurum. Kudu ɗin nan da Allah ya ce arba'atul hurum, ina za mu same su? Dole kuma a kawo su, domin Allah ya jingina hukunci da su, kuma ya mana gargaɗi kada mu yadda mu saba masa cikin wannan hukunci da ya tsara ba. Saboda haka dole sai an koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wasa ne da addini, wasa ne a bakin rami, wasa ne wato a gaɓar wuta. Wani ya ce ba ruwansa da hadisi cikin ibadarsa. Wannan ba musulunci ba ne. Duk wanda ya kafircewa hadisi, to ya kafircewa musulunci. Ya tabbatar da cewa a musulunce sunansa kafuri, domin ya kafircewa mai ya kafircewa littafin Allah.